Sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallo da sauraron mu masu bibiyan shirin Tsangayar Africa TV, ina muna maraba lale da sake dawowa a wani zango na karatu wanda za mu koyi wato ibada, fiƙihu mataki na farko, sanin Allah subhanahu ta'ala ta hanyar sanin hukunce-hukunce da tsare-tsare na bauta masa da ya saukar a littafinsa da kuma ta hanyar manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mu fara a karatun wannan littafi da za mu yi na fiƙihu, wannan darasi, mu sani cewa neman ilimin addini wajibi ne akan kowane musulmi, domin Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu don mu bauta mashi. Ba za mu san bautan nan ba sai mun san abin da ya aiko da shi na shari'a a cikin littafin shi mai tsarki da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka neman ilimin addini wajibi ne ga kowane musulmi, mace ne ko namiji. Allah subhanahu ta'ala bai ɗauke wa kowa, bai ba kowa hanzari ba ta hanyar ya ce shi bai sani ba, domin jahilci bai taɓa zama hujja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko manzanni da suke gargaɗi, suna yin bishara ga mutane akan su bi Allah subhanahu wa ta'ala, ga abin da za su samu idan sun bi Allah, idan ba su bi Allah ba suna musu gargaɗi ga abin da zai same su. Allah ya ce ya yi haka ne domin kada ya zama ɗan adam yana da wata hujja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni. Manzanni sun zo sun yi wa'azi, sun bar littafai. Ƙarshen manzo, cikamakin annabawa, Annabi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, shugabanmu, badaɗayan Allah subhanahu wa ta'ala, manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, kuma ya zo da littafin Ƙur'ani, sannan ya zo da wani bayani na Ƙur'ani na wanda shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya yi bayani filla-filla kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, mun saukan maka Ƙur'ani domin kai mutane bayanin abin da aka saukan musu. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin nan, kuma kowa daga cikin sahabbansa sun fahimta. Ya musu bayanin ibada, ya yi alwala aikace, ya yi bayanin yadda ake alwala, ya yi wanka aikace, ya yi bayanin yadda ake wanka, ya yi sallah aikace, ya yi bayanin yadda ake sallah. Don haka duka hajji, zakka, duk abin da ya shafi ibada da mu'amaloli, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani filla filla, kuma sahabbai sun gane bayanin nan, suka ɗauke shi zuwa ga tabi'ai, wato waɗanda suka zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu da ba su ci, wato ba su samu damar haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabban nan sun ɗauki wannan ilimi sun ba su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su da haka, ya ce musu ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da ko aya ɗaya ka sani, kai sanar da ita ga wanda bai sani ba. Haka ya ce nadarallahu ra'an, manzon Allah sai ya ce Allah ya haskaka fuska, ya haskaka fuska da kwarjini ga duk wanda sami'a maqalati, ya ji magana ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fawa'aha wa hafizaha wa addaha kama sami'aha, ya kiyaye ta, ya haddace ta, sannan kuma ya sanar da wanda bai sani ba. Fa rubba muballighin aw amin sami', takan yi a isan ma wani saƙo ya iya fahimta, ya iya gane abubuwan da ke cikin saƙon nan sama da shi ɗan saƙon wanda ya ɗauko saƙon. Don haka ko da yaushe muka yaɗa ilimi, Allah subhanahu ta'ala yana sa fahimta da ganewa a cikin wannan ilimi ɗin, la'alla kai sama ma da wanda kai bayanin ilimin, wani ya fi ka fahimta da hararo abin da baka hararo a ciki ba. Shi yasa za ku ga sharhin malamai ga littafan hadisi da yawa, malamai sun sharhi wanda suna fitar da wasu bayanai waɗanda su waɗannan malaman da ma suka rawaito hadisin wasu ba su fitar da irin waɗannan bayanan ba, ko da ko la'alla sun san su, amma fahimtar su bata iso gare mu ba. Sai wasu malamai su tashi su yi sharhin hadisan nan wanda fahimtar za ta zo, za ta bayyana sama da misali idan mutum ya karanta hadisin shi kaɗai.
Haka ilimi ya ta yaɗuwa har aka samu manyan malamai waɗanda ake cewa fuqaha'ul Madina, manyan malamai na Madina guda bakwai sanannu daga cikin tabi'ai. Haka su ma suka ɗauko ilimin nan, har daga baya aka zo aka samu manyan malamai da suka tafi garuruwa tun daga Madina, malamai da suka tafi a Makka. Duk da cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sun tafi Makka, wasu suna Basra, wasu suna Kufa. Haka ilimi ya yaɗu wanda su kowane gari da cikin sahabbai nan wasu sun tafi Sham, duk garuruwan da suka tafi sun samu ɗalibai, wanda ɗaliban nan su ma sun ɗauki ilimi a gare su. Sannan sahabban nan sun yi fatuwa iya abin da suka fahimta na addini da zaman su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda la'alla ba su da nassi akan shi, amma zamantakewar su da manzon sallam da ganin yadda aka tafiyar da al'amari ya ba su sun fahimci cewa ga yanda abubuwan nan za su kasance, sun yi fatawa a ciki da iya fahimtar su ga addini. Haka aka samu tabi'ai, masu atba'u tabi'in, wanda suke bi masu, su ma a kowane gari sun karɓa. Shi yasa aka ɗan samu bambancin ra'ayi a wasu masail na fiqhu wa'anda malamai suka yi ijtihadin ko daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga atba'ut tabi'in, su yi ijtihadi gwagwada abin da suka fahimta cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama a Sham akwai irin su Auza'i, a can Basra da Kufa akwai malamai da suka yadu, a Makka da Madina akwai malamai da suka yadu, wanda har ilimi ya kawo zuwa ga malamai irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad a Baghdad, irin su Imam Malik a Madina, irin su Imam Abu Hanifa a Kufa da sauran garuruwan musulunci, wanda irin waɗannan malaman ba waɗannan mazahib arba'a ɗin ba kawai, akwai irin su Imam Thauri da su Imam Al-Auza'i da suka shahara, suka zama su ma sun tumbatsa ilimi, sun yi mutane suna aiki da fatawoyinsu da bayanan da suka yi. Amma daga ƙarshe kuma sai ilimi ya ta tattaruwa ya koma zuwa ga mafi yawa wa'annan mazhabai guda huɗu wanda muka sani, mazhaba Imam Abu Hanifa da mazhaba Imam Malik da mazhaba Imam Shafi'i da mazhaba Imam Ahmad bin Hanbal. To wannan shine abin da ya kai aka san cewa akwai mazhabobi. Mazhabobin nan gaba ɗaya sun ɗauko ilimin su ne daga tabi'ai, atba'u tabi'in, su kuma atba'u sun ɗauko daga tabi'ai, tabi'ai sun ɗauko daga sahabbai, sahabbai sun ɗauko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zamantakewansu da tambayoyin da suke manzon Allah sallam da tambayoyin da suke wa junansu tsakanin su sahabbai, shi ya ba da suka yi fatawoyi akan wasu masail wa'inda za mu ga na wannan ya sha bamban da na wannan, mahangan wannan ta sha bamban da mahangan wannan. A taƙaice wannan shi ake cewa fiqihu, fatawoyi da maganganun malamai da suka fahimta cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wa'annan malamai da suka shahara sun yi rubuce-rubuce, ɗaliban su yi musu tambayoyi akan masail. Dukkansu malamai ne masu kaiwa matuƙa wajen tsoron Allah, masu kaiwa matuƙa wajen taka tsantsan wajen faɗa wa Allah subhanahu ta'ala ko a cikin addinin Allah abin da ba shi Allah subhanahu ta'ala yake nufi ba. Suna iya ƙoƙarin su, suna kaucewa har ya zan mutum an zo ai mai tambayoyi da dama ya ce ban sani ba, saboda gudun kada ya faɗi wani abu wanda ya saba wa abin da Allah subhanahu ta'ala yake nufi. Don haka wannan taka tsantsan yasa wato suka dinga yin fatawoyi iya ƙoƙarin su ga abin da suka fahimta na littafin Allah da sunnan Musulun da warware hadisan da suka ci karo ko ayoyin da suka ci karo, domin su samu mafita a addini, domin aiki da hadisai waɗanda suka fi inganci, waɗanda suka fi daidai da abin da shari'a ta zo da shi a dunkule. So don haka wannan shine abin da ake cewa fiqihu da malaman fiqihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan fahimta ta addini, wanda yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya nufa da alkhairi, to Allah subhanahu ta'ala zai fahimtar da shi addini, zai sa shi ya kama hanya ta fahimta addini. So idan kaga kana neman ilimin addini, ka sani cewa Allah subhanahu ta'ala ya nufi ka da alkhairi. Lokacin da kaga kana watsi ba ruwanka da sanin ilimin addinin musulunci da neman fahimta da neman sanin abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar a littafinsa da sunnan manzonsa, ba ruwanka da sanin hukunce-hukuncen ibadanka, kawai kana yi kai abin da ka sani shine neman duniya, neman yadda za ka rayu ka ci, shine kawai tunaninka. To ka san cewa akwai alaman cewa Allah subhanahu ta'ala ya cire khairiyya, ya cire nufinka da alkhairi a cikin rayuwarka. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu. So don haka neman ilimin addini, yan uwa, wajibi ne a gare mu.
Malamai sun sauƙaƙe mana al'amarin nan ta hanyoyin da za mu fahimta, sun yi bayani filla-filla, ba wani abu da za ka yi face a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi, sahabbai sun ƙara fayyace shi, haka tabi'ai sun yi bayani yadda mutane. Shi yasa wani Bayahudi yake cewa Salman al-Farisi yana mai mashi izgili cewa ku annabin ku ya koya muku komai, har komai ya koya muku. Salman ya ce ƙwarai ko ya koya mana har yadda mutum zai yi bayan gida kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Wannan tsananin rahama da tausayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa wannan al'umma yasa aka kai wannan. Ba wani daga cikinmu da za a ruwaito ko za a hakaito ko za a faɗi abin da yake yi tsakanin shi da iyalin shi a waje ya ji daɗi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya zama muna abin misali, saboda ana so mu yi koyi da shi a ibadar da yake yi da zamantakewan da yake yi, shine kacal da za a ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yayi zama da iyalin shi, yanda yayi kwanciya da iyalin shi, yanda yayi wanka da iyalin shi, yanda yake zama yake fira da iyalansa, duka an ɗauko mana an ruwaito mana, ba don komai ba saboda ya zama mana abun koyi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ba abun da ya rage gare ka dan uwa sai neman wannan ilimi na addini. Kau da kai daga neman ilimin addini alama ce ta taɓewa, alama ce ta hasara. Sannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci a wannan lokaci shine neman ilimi ya zama yanzu ko ina kana iya samun ilimi, ba kamar da ba sai ka je dole wato wajen malami zaure karatu kayi, wanda zai zama yana ma nauyi ga wasu mutane kamar manya dattijai waɗanda lokaci ya wuce ba su yi karatu ba, ko kuma mata da suke gidajen aure ba za su samu majalisin malamai ba su je su yi karatu a ciki, wanda muhadara kuma ba ta isa muhadarorin da ake akan su iya ba su ilimin addini. Shi yasa aka ƙago da irin wannan tsari na karatu wanda za a ɗaukan maka karatu, a maka bayanin addinin ka filla-filla, a sanya maka a tashoshin zumunta irin su Telegram da Facebook domin ka saurara ka karanta kana a gidanka ka fahimta, kuma har a yi tambayoyi har ka amsa, har a baka wato certificate, wato shahadan cewa lalle ka yi karatun wannan fanni. Akan wannan fanni da irin wannan manhaja muka tsara wannan karatu da za mu yi yau na fiƙihu, wato mataki na farko. Don haka muna fatan 'yan uwa za su dage wajen neman ilimin addinin musulunci, wajen sanin abin da ya wajaba gare su wanda Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzo da shi. Mutuna manzon nan ya yi shekara 23 domin ya isa mana wannan saƙon. Yana daga cikin wato kau da kai, yana daga cikin yin rashin halin dattako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shekara 23 yana isar da saƙo, ya sha wahalhalu da azaba da aka azabtar da sahabban shi da kuma mutanen shi da shi kan shi, wahalan da ya sha a Uhudu da Ta'if da sauransu, domin duk ya isa mana da saƙo. Sannan kai ka yi biris da al'amarin wannan saƙo, ka juyar da kai a kan shi, ka ƙi tsayawa ka saurare shi. Wannan alama ce ta taɓewa. Don haka 'yan uwa mu yi ƙoƙari mu bibi irin waɗannan karatuka da ake yi, sawa a aƙida ko a fiƙihu ko a hadisi, domin mu samu tsira, mu samu hanzarin da za mu faɗa wa Allah subhanahu ta'ala cewa Allah ka ɗauke mu muna neman ilimi, duk inda muka je inda ilimi yake muna ƙoƙarin bibiya, muna ƙoƙarin karantawa. To Allah subhanahu ta'ala ka yafe mana wato sakacin mu ko abin da muka kasa a kai. Amma idan mutum ya yi kwance bai tsaya ya nema ba, to bai da wani uzuri wajen Allah subhanahu ta'ala. Da yawan mu mun shagaltu da neman duniya, za ga mun dage muna iya karatun jaridu, muna iya karatun wato littafai wasu na soyayya ko na riwaya ko na hikayoyi waɗanda ba gaskiya ba ne, duka mu tsaya muna ɓata lokacinmu. Amma idan aka ce addinin musulunci, aka ce mu san addinin mu, mu koyi ibadan mu, to wannan sai ya mana nauyi. Wannan alama ce ta taɓewa da hasara da rashin taufiki da Allah subhanahu ta'ala zai wa bawa, ya kasa ya ƙidatar da shi ga abin da yake hanya madaidaiciya. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Kamar yadda muka sani, ilimin fiqihu ilimi ne da aka cirato su daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimta ta magabata a cikin wa'annan hadisai. Su don haka kuma a littafan fiqh yakan fara daga tsalki ne, domin tsalki shine mabuɗin ibada. Domin bayan tauhidi, kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da sanin ma'anarta da yin aiki da ƙa'idodi nata da sharuɗanta, so abin da ya rage ga mutum shine sanin ibada. A cikin ibada nan mafi girman ibada a wajen Allah subhanahu ta'ala ita ce sallah, domin sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kanta. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu salah. Idan sallah ta daidaitu, Allah subhanahu ta'ala zai ce a sauƙaƙa wa bawa sauran abin da ya rage na hisabi.
Idan bata daidaitu ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a duba bawan shi yana da nafila da za ta iya cika mashi sallah nan. Idan yana da nafila sai a haɗa a samu ya wuce. Su don haka sallah ita ce mataki na farko. Shi kuma mataki na farko abin da zai buɗe maka sallan nan shine me? Shine tsalki. Don haka dole sai ka san tsalki, ka san hukunce-hukuncen da ake tsalki, tun daga tsarkin da kuma kashe-kashen shi, sannan kuma da irin ruwan da za a yi amfani da shi wajen yin tsalki, sannan da nau'in wato yadda za a yi kashe-kashen tsarkin alwala da taimama da wanka, da kuma abin da ke wajabtar da alwala da taimama da wankan, da abin da zai sa alwalan mutum ta kare. Duk wannan wajibi ne ga mutum ya koye shi. Don haka yau darasinmu na farko zai fara daga me? Tahara. Zai fara daga tsalki, wanda shine mabuɗin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsalki ma shatsari ne, wato yanki ne ko kaso ne mai girma ko rabin imani ne. Domin dole ne a samu tsalki, tsalki na zuciya, a samu tsalki na gaɓɓai, wanda da shi ne za a iya tunkaran ibada wadda Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana, kuma ibadan nan ta yi daidai. Don haka farko abin da za mu iya cewa a farkon wannan darasin akan tsalki, me ma'anar tsalki a yare? Yare na Larabci idan suka ce at-tahara suna nufin tsafta da tsarkaka daga duk wani ƙazanta. Shine abin da ake cewa tsalki a harshen Larabci. A kuma ya kasu kashi biyu kuma, akwai tsalki na ma'ana, akwai kuma tsalki na wato hissi, physical, wanda za ka ji cewa gashi yanzu wannan akwai datti za a kawar da shi. Akwai kuma tsalkin da ma'ana ce za a kawar. Idan aka ce maka mutum yanzu ya yi rihi, za ka ce bai da tsalki. To bai da tsalkin nan, ina rashin tsalkin? Rashin tsalkin a ma'ana ne. Amma idan aka ce maka yanzu ga bayan gida, wannan kun ga rashin tsalki ne gashi, ko kuma bayan gida ya taɓa tufafi, rashin tsalki ne wanda gashi ƙarara ana gani. So don haka daga cikin ɗahara mai ma'ana, ma'anan ɗahara akwai wato tsalki na zuciya daga shirka, daga ma'asi, daga zunubai. Mutum ya tsalkaka daga haɗa Allah subhanahu ta'ala da tara Allah da wani. Haka ya tsarkaka daga yin zunubai waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya hana, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce innamal mushrikuna najasun. Allah ya ce mushrikai da kuke ganin su najasa ne. Kenan najasar su najasa ce wadda take ta ma'ana, a zuciyansu take, ba a gabbai a hannunsu ana ganin ta ba, a zuciya take, domin kuwa suna da cike da datti na shirka, na haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani. Haka ya ce inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatahira. Bayan Allah ya jero ayoyi da hukunce-hukunce, Allah ya ce Allah yana yin wannan bayani ne domin ya tafiyar da ƙazanta daga gare ku ko Ahlul Baiti, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wannan wace irin tsarkakewa ce za a yi wa sahabban manzon, za a yi wa matan manzon sallam da iyalan gidan manzon sallam? Ita ce tsarkakewa ta zuciya. To wannan shine ake cewa ɗahara wadda take ta ma'ana, ba ɗahara wadda take ta ƙara ba. Na biyu kuma ɗaharan da ake gani hassiya, a ce wannan mutum bai da tsarki, to ta kasu kashi biyu ita ma. Akwai raf'ul hadathi, ɗauke hadasi. Wato hadasi wani abu ne shi ma na ma'ana da yake samuwa da mutum, wanda hadasin nan shine ɗayan abun da ke fita daga hanyoyi guda biyu, wato dubura da kuma gaba ga mutum. Wa'annan su ne ake cewa a alhadath, ma yakhruju min as-sabilain, abun da ke fita daga gaban mutum ko kuma daga duburan shi. Dubura tana fitar da iska, tana fitar da me bayan gida. Abun da yake fita daga gaba, fitsari, maziyi da maniyi, wa'annan duka nau'i ne na abubuwan da suke hadathi. Wa zawalil khabath, haka tafiyar da khabath. Khabathi kuma shine najasa wadda dole a kawar da ita daga jiki ko tufafi ko wurin da mutum zai sallah. Najasan da take samuwan jikin ɗan adam, najasan da take samuwan tufafin ɗan adam wanda zai sallah musulmi, take samuwan wurin da yake zai sallah, wannan shi ake cewa khabath. To don haka dole sai an kawar da khabathi, dole sai an kawar da hadathi, sannan mutum zai samu tsalkaku wanda zai tashi yayi ibada. Hadathin nan kuma da muka ce abubuwan da suke fita daga sabilai ne, to su ma akwai babba akwai ƙarami. Akwai babba akwai ƙarami. Shi kuma hadathin nan da muke gani shi ma wata sifa ce ta ma'ana, ba abu ne ƙarara. Idan mutum ya yi bayan gida ya tashi Ya bar bayan gidan shi, yanzu zaka ce bai da tsarki, amma ina wani abu da ya nuna ya wanke bayan gidan shi, amma har yanzu bai da tsarki a shari'a. A ma'ana ne wannan sifanta rashin tsarki za ta bayyana gare shi. Haka idan aka ce mutum ya yi rihi ko ya yi fitsari ya tashi, zaka ce bai da tsarki. Duk wannan ana siffanta shi da bai da tsarki ne shi ma a ma'anance, amma a jikin shi tattattas ba wani abu da za a gani a ce bai da tsarki. Don haka wasfun ma'anawi da yake ya bi a'dha'il insani al-arba'a, wata sifa ce ta ma'ana da take akan wato sifa ta mutum, take tsayuwa a gaban mutum, kamar fuska, kamar hannuwa da kai da ƙafafuwa. Wannan shine hadathul asgar, sifa ce ta ma'ana da take tsayuwa akan gaɓuɓuwan mutum a ce bai da tsarkin wa'innan gaɓɓai, ko da ko ka gansu ta sissas. Don haka idan aka ce yana da hadathi asgar, alhadathul asgar, to shi kuma ba zai yi sallah ba, da duk wani abu da aka hana cewa sai da alwala ake yin shi, to ba zai yi shi ba. Su wannan shi ake cewa alhadathul asgar. Duk abun da ba za a yi ba sai an yi alwala, to idan mutum bai da alwala yana da hadathul asgar kenan, idan ya yi ɗaya daga cikin abun da yake fitowa daga sabilai. Shi kuma hadathul akbar shi wani abu ne da ke faruwa a jiki gaba ɗaya, a ce mutum gaba ɗaya jikin shi yana da hadasi babba. Hadasi babba shine abun da wanka ke wajabtawa, abun da ke wajabta wanka na janaba ko haira, wanka al'ada, jinin al'ada idan ya ɗauke, ko jinin biki idan ya ɗauke. Wa'annan su ne abubuwan da suke wajabta wanka, ko kuma mutuwa idan mutum ya mutu za a mai wanka, ko in ya shiga musulunci sai a ce gaba ɗayan shi yana da hadasi ne, hadasi babba, sai ya kawar da wannan hadasin babba sannan zai tashi ya yi ibada. Kenan shi kuma wannan hadasin me ake yi? Shine wanka, ba alwala ba. Don haka kenan yanzu mun gano cewa hadasi ɗin nan, a ƙarshen wannan darasi mun gano cewa a tsahara ta kasu kashi biyu: akwai ɗahara ta ma'ana, akwai ɗahara ta wato hissiya wadda ana iya ganinta. Ɗahara ta ma'ana muka ce ita ce tsarkin zuciya. Ita kuma ɗahara wannan wadda ana iya ganin a ce mutum ya yi bayan gida ko ya fi tsari a ce yanzu bai da tsarki, to ta kasu kashi biyu: akwai alhadath, akwai daga hadasi, akwai kuma daga najasa, a wato wanda ake cewa khabathi. Daga hadasi akwai hadasul akbar, akwai hadasul asgar. Da kuma khabathi akwai kawar da najasa daga jikin ɗan adam da tufafin shi da kuma wurin shi. A can wajen hadasi muka ce akwai hadasul akbar, akwai hadasul asgar. Hadasul akbar shine wanda ke wajabta wanka, kamar ɗaukewar jinin haila, yin janaba, ɗaukewar jinin nifasi, shiga musulunci, ko kuma wankan da za a yi wa gawa idan ta mutu. Wannan ana ce mashi alhadathul akbar. Alhadathul asgar shine kuma abun da zai warware alwala, kamar an yi fitsari, kamar an yi bayan gida, kamar mazi ya fita, kamar an yi rihi. Wannan abubuwan da suke warware alwala ne, so wannan su ake suke jawo alhadathu al'asgar. Ita kuma najasa ko alkhabath shine wanda najasa za ta tsayu a jikin mai sallah ko tufafin shi ko wurin da zai sallah. Dukkan wa'annan sai an kawar da su gaba ɗaya sannan za a iya tashi a ibada. Kenan idan akwai hadathi babba, hadathul akbar, sai an yi wanka sannan za a yi ibada, irin wankan da shari'a ta zo da shi da za mu yi bayani. Idan akwai hadathi ƙarami sai an yi alwala ko taimama sannan za a tashi a yi ibada. Idan kuma akwai najasa da ta bayyana a jiki ko a tufafi ko a wuri, sai an kawar da ita kancankam sannan za a iya yin wato tsahara. Wannan shine bayani akan tsalki da kashe-kashen shi wanda muka ambata. Dukkan su sai an tsalkake su, sai an tsaftace daga garinsu, wanda za mu ji cewa da me za a tsaftace wannan tsarki, da me ake yin tsarki ɗin nan, wanda shine da ruwa wanda yake tsaftatacce, lafiyayye, wanda shari'a ta yadda da shi. A duka-duka a nan za mu tsaya a wannan darasi da muka yi na yau na tahara. A darasi na gaba za mu ɗora akan hukuncin ruwa da kuma kashe-kashen ruwa, wanda za mu yi bayanin ruwan da ake ibada da su da kuma ruwan da baya halatta a yi tsarki ko kuma a yi ibada da su. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya ɗora mu hanya madaidaiciya, ya ba mu fahimu da fahimta a cikin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.